A duniyarmu kashi na 25. A firgice Azima ta ce da Mami, "A duniyarmu muke kuwa? Ko kuwa dai har an busa ƙaho ne mun soma karɓar namu azaban?" Cikin kashi na 24 inda muka kwana kenan, a halin yanzu ga mu cikin kashi na 25. Littafin A duniyar mu kenan, Samina Aliyu. Jikin Mami bai daina girma ba take faɗin, "Azima, ina muke ne kam?" Mami, ke zan tambaya, dan ni ma ke na biyo na, ina bokan naku yake? Mami na shirin kuka ta fara faɗin, "Wayo, wayo, wayo, Laure, Laure ce wallahi, Laure sayar da ni ta yi, sayar da ni ta yi, wayo ne Asma'u tawa ta zo ƙarshe." Azima da cikin ta ya sake ɗorar ruwa girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Ba ke kika shiga uku ba, ni ce na shiga uku. Wallahi da na sani da ban biyo ki ba, tun da cinikin kanki kaɗai aka yi ba da nawa ba." Ta ƙarishe tana ɗaura hannu bibbiyu aka tana kuka. Fawaz kuwa a gefen shi yana daga asibiti. Alhaji Kabir na isa, hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, sai kiran wayan Fawaz yake bai ɗaga ba. Fawaz ko tuntuni da ya ɗauki hanyar airport saboda wani daɗi da ya mamaye masa zuciyarsa lokacin da ya ci karo da saƙon Jamila a cikin wayarsa. Ya san Jamila ta tashi ce, ba za ta iya rabuwa da shi ba kamar yadda shi ma ba zai iya rabuwa da ita ba. Sai da ya tsaya a hanya ya sayi furen soyayya, tsuntsun soyayya, inji Amuna mai amada. Hannayensu riƙe cikin na juna, idanunsu na kallon na juna, inda yake ci gaba da faɗin. Kallon juna suke sosai, inda ya ci gaba da faɗin, "Salma, I can't hide my feeling anymore. I can't deny it anymore. From the time ɗin da na fara ganin ki, jikina ya bani cewa ke tawa ce. I love you, Salma. I love you with all my zuciyata. Anymore from the very first time I saw you. Salma, jikina ya bani you are the one. I love you, Salma. I love you with every bit of my heart. Salma, I can't lie to you anymore. Even if you will reject me, I will still tell you the truth. Salma, ina son ki, tsakanina da Allah nake son ki. Ina son ki, son ki da dukkan zuciyata. Ki bani dama na nuna miki how far my love ya tafi gare ki. I love you." Ya ƙare shi haɗi da zubar da siraran hawayen da ke fita daga idanun Salma. Gani take tamkar mafarki take, ba gaskiya ba. Murmushin da ke saman fuskar ta bai gushe ba, still hawaye ma bai daina zubowa ba. Shi din ma murmushi yake yana duban fuskar ta. Lokaci guda ya ji fuskar sa na saukowa kusa da nata a hankali. Lokaci guda Salma ta limshe idanunta don baki ɗaya sojan nata ya zame mata wani irin sarki. Kirjinta sai faman bugu yake da sauri sauri, idanunta ƙurr akan lips ɗinsa. Shi ma haka. Sanda ya ci gaba da matso da fuskarsa daidai nata har sai da suka soma jin ɗumin numfashin juna, daidai lokacin da wayarsa ta soma ringing. Da sauri Salma ta ɗan kau da kai gefe guda haɗi da matsawa baya, sai dai kawai zai ta yi hannunta yana riƙe a cikin nasa har lokacin. Daga wayar ya yi ganin mai kiran nasa, idanunsa a kanta, yana riƙe da wayar gam hannunta yake, yana riƙe da hannunta yake amsa wayar. "Hello engineer, ina sauraren ka." "Subhanallahi, kana nufin sun kewaye kamfanin baki ɗaya?" Daga ɗaya ɓangare Injiniya Bala ya ce, "Wallahi kaftin, ga su nan, daga kallon su da fetur suka zo, za su ƙona kamfanin ne, da shi suke niyya. Sun hana kowane security zuwa kusa da su, hankulan mutane a tashe yake." Nasir ya shafi kansa haɗi da furzar da iska kafin ya ce, "Please engineer, make sure everyone is safe. Gani a hanyar zuwa, ina zuwa yanzu nan." Daga haka ya katse kira yana jimamin lamarin, yana duban Salma da tashin hankali wadda ya bayyana a fuskarsa. Kana ya tallafo gefen fuskar ta ya ce, "Salma, akwai matsala a kamfaninmu, suna buƙata na a wajen. Zan je in dawo ba da jimawa ba, kin ji ko?" Ya ƙarishe yana ƙoƙarin miƙewa. Sauri riko shi tai tana duban sa, ita ma kamar wacce za ta kurma ihu, idanunta sun yi raurau, cike da shagwaɓa take faɗin, "Soja, amma ka tabbata za ka je ka dawo lafiya babu wani abu, ko dai za mu tafi tare ne?" "A'a, wait, a'a, a'a, za ka tafi da wasu sojoji ko? Ba kai kaɗai za ka je ba ko?" Murmushi yana duban ta cike da jin daɗi, kana ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tare da cewa, "Come here." Matse ta game a jikinsa, kanta na setin ƙirjinsa, cikin wata irin sassanyar murya yake faɗin, "Haƙƙinsu ne a kamfanin, ba sa son ba a so a ba su ne.
Don haka kar ki damu, kin ji? Insha Allahu komai zai daidaita. Just pray for me, okay? A hankali ta jinjina masa kai ba tare da ta iya furta ko da kalma guda ba. Baki ɗaya jikinta ya sanyi. Tana kallon sa inda yake ta zura wayarsa a aljihu tare da ƙoƙarin ciro key motarsa. Sai da ya kai ƙofa jiyo ya dube ta da sauri ya dawo ya mata kiss a gefen kumatunta. Setin kumatun ya raɗa mata, setin kunnenta ya raɗa mata, "I love you." A hankali ta limshe idanunta tana jin lokacin da ya fice. Cikin zuciyarta ta furta, "I love you too." Mami a gefenta ta jima a tsaye a jikin ƙofa tana duban Salma da ke faman shafa kumatunta ta yadda Nasir ya sumbace ta. Fuskanta ya cika da annuri. Kana ganin ta kasan ba sai an ce maka tana cikin farin ciki ba. Ganin tana cikin farin ciki ne ya sa Momi jin daɗi sosai. A hankali ta ƙariso har cikin falo inda Salma san bata ma san da Momi ta zo wajen ba. Salma kan bata san ma Momi ta zauna ba, tana ci gaba da kallon ta sil, murmushi bai gushe a fuskarta ba. Sai da daƙiƙai suka gifta tsakani Salma ta kula da Momi da take zaune gefenta. Kallon da ta ga Momi na mata ne sa ta ji kunya. Da sauri ta ɓoye fuskar ta cikin tafin hannunta tare da faɗin, "Momi, yaushe kika fito? Ban kula ba." Momi kuwa murmushi ta yi mai ɗan sauti, kana ta ce, "Yo ina kuwa zaki kula, kin lula duniyar soyayya, ga dukkan alamu dai baki duniyar mu." Saurin rufe idanunta ta yi tana mai duban Momi, kana ta ce, "Da Allah Momi, ba haka ba ne ba, ba fa soyayya nake ba." Momi ta sake murmusawa, kana ta ɗan ja kumatun Salma tare da faɗi, "Na ga alama, kar da ya miki wayo ya ɗauke min ke ya kai ki gidansa, domin karatuttukan nan da dama da nake so mu yi kafin nan ki je, kin ji ko?" Cike da kunya Salma ke jinjina kai, kana Momi ta miƙe tare da faɗin, "Ki taso ki ƙarisa girki a samu a kai musu asibiti ko?" Salma ta miƙe tana amsawa da, "To Momi." A gurguje yake bin bayan Fawaz ɗin nan duk da dai a highway suke. Fawaz bai ma san da dadinsa na biye da shi ba, sai faman murmushi yake yana tuno da abar ƙaunarsa je. Alhaji Kabir a 180 ya kalli BMW ɗin nan ɗinsa yana huci, ya buga steering motar tare da faɗin, "Faster, faster." Yadda ka san wani zararre haka yake faman magana shi kaɗai. Daidai Amo Barak ya samu ya kusan cimma Fawaz. Daga cikin mirror Fawaz ke hango mota tamkar na mahaifinsa na biye da shi. Mamaki ya kama shi. Ai shakka babu mahaifinsa ne. A hankali ya soma slow har ya faka gefen kwalta. A ɓangare ɗaya kuwa Sharifa ne ta sake duba agogon da ke manne a falo wadda ya nuna mata 6 saura daƙiƙai kaɗan. Zuwa wannan lokaci babu Mami, babu Azima, babu dalilin su. Gashi ta kira wayoyinsu ya fi abin da ya fi baya shiga. Ta ɗan yi jim haɗi da taɓe baki, cikin zuciyarta take tunani ƙila yanzu haka wani abin suke ƙullawa, tunda ta san Mami da Azima ba a raba su da sharri. Yanzu haka wani abin Mami ke shiryawa Azima take take mata baya domin warwarewa. A kwanakin nan baka gane musu. Shashantar da zancen ta yi domin ta san anything bayan magariba za su dawo gida. Kicin ta nufa domin neman abin da za ta sa a cikinta. A gefe ɗaya kuwa da mamaki Fawaz ɗin ke duban mahaifin nasa wadda ke faman murmushi babu ƙauƙautawa. Kana ganin murmushin ba sai an ce maka na yaƙe ba ne. "Dad, lafiya dai ko?" Alhaji Kabir ya ƙariso kusa da Fawaz yana ci gaba da murmushi tare da faɗin, "Lafiya son. Na je asibiti ne aka ce min ka fice, akwai magana mai muhimmanci da nake so mu yi." Fawaz dai bai fahimci kan mahaifin nasa ba, ɗan murmushi kurum ya yi, kana ya ce, "Okay Dad, idan na dawo gida za mu yi maganar ko?" Saurin dafa shi Alhaji Kabir ya yi, kana ya ce, "No, no, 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 my son. Yanzu nake so, zo mu je gida." Kallon mahaifin nasa da mamaki yake yi cikin wani irin yanayi. Dan sai ta kansa yayi, kana ya ce, "Dad, ina da abin da zan yi yanzu. I promise you, daga can straight zan dawo gidan mu yi maganar." Alhaji Kabir ya girgiza kai haɗe da sa fuskar tausayi, kana ya ce, "Haba Fawaz, na roƙe ka abu ka ce min kana da wani abu mai muhimmanci sama da ni kenan?" Lokaci guda ya soma magana faɗa faɗa. "Alright, fine, fine. Akan wancan bazaurar ce, akan ta ne har kake ce min baka da lokaci na? Ban amince ka nemi yarinyar nan ba, balle ta yi maka maganar aure. Ka buɗe idanuwanka sosai, ta fi ka sanin rayuwar duniya da rayuwar aure. Gefe guda kuma, apart from that, ba ta ƙaunar ka tsakani da Allah, tunda ta ƙi ka saboda mahaifiyarka." Fawaz ne ya katse shi da faɗin, "Dad, please, enough, enough, enough. Wannan ba haka ba ne. Jamila ba irin waɗannan matan ba ne. Da sannu za ka fahimci kyakkyawar zuciyar da take da shi. Sannan da ina son ta a haka, ko da ta taɓa aure, ko yara nawa ta haifa. What is the matter is that I love her.
Dad, kar ma mu fara haka da kai, ka je gida kawai, idan na dawo za mu yi maganar. Rai a ɓaci Alhaji Kabir ya ce, "Fawaz, na ce ba za ka auri yarinyar nan ba. I won't allow you to make decision anyhow. Aure fa wani abu ne da ke buƙatar hangen nesa, and you are too young for that. Dole a taimaka maka, na hango maka abu ne fa mai kyau." Lokaci guda ya sassauta muryarsa ya kana ya ce, "Come, come on, my son. Kar ka min wannan kallon. Muna magana ne a bakin hanya, kuma muna magana ne akan future ɗinka. Haba Fawaz, ka san dai ba zan so na ga abu mara kyau ya same ka ba ko? Idan tsohon mijinta ne ya ƙoƙarin cutar da kai fa, kar ka jefa kanka a wani abu na daban, my son, think about it." Ya ƙarishe tamkar mai shirin kuka. Yana cikin wani irin yanayi. "Dad, idan fa haka ya sake ya takura wa Jamila ko, to haƙiƙa zan ɗaure shi. Zan ji daɗi idan ya soma ƙoƙarin hakan ɗin kuwa. Idan ba a ɗaure su duk gidansu ba a gidan yari, to lallai kuwa zan gallaza musu azaba ba kaɗan ba." Ya sassauta murya haɗi da riƙo hannun mahaifinsa ya ce, "Dad, abin da nake tunani ba haka ba ne, kamar yadda kai ma kake tunani. Well, kafin ma na soma neman ta, ka mance da yadda take min bayani da condition ɗinta? Kar ka damu Dad, idanuna a buɗe suke and I can see komai da komai. Na san ka damu da ni ne, hakan yasa ba ka son abin da zai same ni. Namiji ne ni Dad, dole zan fuskanci ƙalubale a rayuwata, dole na zama very strong a koyaushe. Haka kuma ba a koyaushe ne iyayenka ne za su riƙa kare maka faɗa ba. Dad, ka je gida please, kamar yadda na faɗa, ni na wuce." Duba agogonsa yake, ga kiraye-kirayen magariba da aka soma. Ko sauraron Alhaji Kabir bai shige motarsa. A tsaye yake yana kallon bayan motar Fawaz har ta ɓacewa ganinsa. Bai zaci abin zai kai shi ga haka ba, bai zaci Fawaz ɗin ya yi nisa a haka ba a son Jamila. Sai lokacin da yake furta masa yadda yake ƙaunarta akan idanunsu, jiya ya tamkar ya yi masa tokari, sai dai ba zai iya haka ba. Ina ma wani ne ba Fawaz ba, da yau sai dai gawansa. Dafe kansa da ya masa nauyi yake yi, wadda ya fara sarawa lokaci guda yana dukan tayar motarsa da ƙafafunsa. Mutane masu wucewa kuwa sai kallonsa suke kamar wani mahaukaci sabon kamu. Alhamdulillah. Yana tsaye a wajen yana haukansa. Wayar Maina ta shigo masa, da ashir ya soma ɗaga wayar saboda zuciyarsa da ke ta farfasa. Abinda Maina ke sanar da shi ne ya sa shi tsayuwa ta zuciyarsa na sabon bugu. Ya yi magana yana mai kama sumar kansa, furzar da iska ya kana ya ce, "Kana jina? Kar ka bar wajen, ka ci gaba da ɓuya sai na ƙaraso." Daga haka ya katse waya kawai ya shiga mota yana mai tura wa Jamila saƙo, don ya san ba za ta ɗaga wayarsa ba. "Yana da kyau ki nesa da ɗana. If not, zan kashe sisters ɗinki har kuma da ke har ma da ƴarki. Love you, Kitty." Tana karanta saƙon kuwa abin da ya fi hawaye ma sai da ya gangaro daga idanunta. Ta jima tana zaune a bayan asibitin akan wasu kujeru, baki ɗaya bata ma san an yi magariba ba. Fawaz da ya iso bai tsaya wani abu ba, masallaci wuce ya gabatar da sallar magariba. Nan ya haɗu da Afan, sai hira suke a hanyar su ta dawowa daga masallaci. Dukan su biyu cikin farin ciki suke. Momi da Salma suka tarar a ɗakin Ilham ɗin. Bayan sun gaisa ɗaya bayan ɗaya, Fawaz yake tambayar Jamila. Nan Momi ke sanar da shi ta ɗan fice, amma tana tunanin bata yi nisa ba, zai iya kiran wayarta. Jinjina kai kawai yana amsa wa Momi da to. Afan ma sallama ya musu zai wuce, sai dai kan ya wuce sai da ya ƙarisa gaban gadon da Ilham take, muryarsa a ƙasan makoshi wadda ya san ita kaɗai ne za ta saurare shi, ya ce, "Patient, zan wuce gida. Promise me ba za ki yi kukan shan magani ba. Idan kika yi kuka daga gida zan jiyo sautin kukanki, sannan hakan zai iya hana ni bacci. Kin san bana son hayaniya." Murmushi kawai Ilham ta yi ta girgiza masa kai, kana ta ce, "Ba zan yi ba." Afan ya ce, "Promise?" Jinjina masa kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Salma da Momi kallon ikon Allah suke, fuskokinsu cike da murmushi. Momi sai ta yi gyaran murya ta ce, "Wai ni kan me kuke kullawa ne da ba a so mu ji?" Afan ya ɗago da murmushi ya shafi sumar kansa, kana ya ce, "Momi, sallama muke fa, ba komai muke kulla ba ne da patient ɗina, haka ne ko?" Ilham bata ce komai ba sai murmushin da take tana wasa da yatsun hannunta. Salma ma sai murmushi take, salon Afan da Ilham ya burge ta. Momi ta sake murmushi kana ta ce, "Na ga alama ai, to maza zo ka wuce, sai da safe."
Murmushin yaƙe kawai yayi, kana ya juyo ya dubi Ilham kafin ya fice. Momi da Salma suka kalli juna haɗe da murmushi baki ɗaya. Salma jinta take cikin farin ciki, finally Nasir ya fayyace mata zuciyarsa. Uwa uba Afan yanzu ba ta gabansa. Da alama gina soyayyarsa ya fara yi tun menene ginin da ya fara ta fara ƙwari. Allah ya sa hasashen su ya tabbata. Afan da Ilham soyayya suke, za ta fi kowa jin daɗin haka domin Afan mutumin kirki ne. Daga can gefe guda ya hango ta zaune saman kujeru, ta ci kuka har ta gaji. Hannunsa yana riƙe da furensa, ya tako a hankali inda take. Jikinta ne ba ta Fawaz na wajen. Da sauri ta ɗaga kai ta dube shi, lokaci guda kuka ya kubuce mata. Har ransa yake jin zogin kukanta. A hankali durƙusa a gabanta yana duban fuskanta. Jamila ta yi saurin miƙewa tana goge hawayenta tare da faɗin, "Fawaz, me kake yi a nan? Me kake a nan? Ka tashi ka bar nan yanzu yanzun nan." Kallonta yake har lokacin bata daina hawayen da ke zubo mata ba. Ya miƙe tsaye kana ya ce, "Je, kin san dai bana son ganin ki a tashin hankali, ki sanar da ni abin da ke faruwa." Ƙaƙalo murmushi ta yi kana ta ce, "Fawaz, I want to tell you something, but gaskiyar magana Fawaz, son ka ne ba son ka ne ba na yi ba, ba zan iya soyayya da kai ba ne, ba don komai ba sai don bana ƙaunar ka. Kawai mu bar zancen nan." Murmushin yaƙe yayi kana ya ce, "Wannan zancen ba gaskiya ba ne je, please kar ki karya min zuciyata, kar ki sa na yi regretting ɗin dawowa ƙasar Najeriya da ne. Na san kina so na, kina ƙaunata, akwai dai dalilin da kike da shi wadda na san ba zai wuce jinyar mahaifiyata ba. Jamila, da Allah kada ki punishment ɗin soyayyar mu akan wannan abin." Ya ɗan sake takowa kusa da ita, muryarsa na rawa ya ci gaba da faɗi, "Wani abu aka miki? Sanar da ni menene ba daidai ba. Tell me, I'm ready to gyarawa. Kar ki ce mu rabu da juna ce, ba zan iya ba." Zuwa wannan lokaci kukan Jamila ya yi yawa. Ɗago da fuskanta ta yi tana huci lokacin da ta tuno da fuskar mahaifin Fawaz, kana ta ce, "Dole za ka rayu, dole ka rabu da ni Fawaz. Ana soyayya dole ne? Kar ka ƙara zuwa wajena, kar ka sake nema na. It is over between us." Daga haka kawai ta tashi za ta shige, lokaci guda ya sha gabanta. Huce shi ma yake cikin ɓacin rai yake dubanta. Bata taɓa ganin sa a irin wannan yanayi ba. Take koma mata farkon Fawaz ɗin da suka haɗu da shi a asibiti. "Gaya min dalilinki, tell me your reason, tell me why. Me yasa hakan ke faruwa? Baki ɗaya kin canza lokaci guda." Shi ma cikin tsananin ɓacin rai da faɗa yake magana. Kuka take, kanta na ƙasa baki ɗaya. Fuskar Fawaz ta koma ja saboda ɓacin rai. A hankali ta fara faɗin, "I will tell you why. It is because I love you and I don't know want you to get hurt. Fawaz, ba na so ka yi sa kanka a cikin matsalolina. Baka cancance ni ba, ka tafi ka nemi daidai da kai. Har yanzu dai baki amsa min tambayata ba, ki faɗa min me dalilinki. Tsohon mijinki ne yake son cutar da ke ko kuma ne shine dalilinki?" Ɗago fuskanta ta tana duban sa ido cikin ido, hawayen da take ƙoƙarin maƙalewa ne suka sake zubowa. Idanunta tangarau, muryar ta cike da wani yanayi take faɗin, "Fawaz, abin ba haka ba ne, ba yadda kake tunani ba ne. Ina tarayya da maza da dama, na kuma yi tarayya da maza da dama. Baka cancance ni ba, ka fice daga rayuwata." Kallon mamaki yake binta da shi ba tare da ya motsa ko da ɗan yatsansa daga inda yake ba. Look, lokaci guda ya sake murmushi kana ya ci gaba da cewa, "Dan kawai ki rabu da ni ne zaki danganta kanki da mummunan sabo irin haka wadda mummunan laifi ne? In na san ki, na san ba za ki aikata hakan ba, kar ki soma wannan magana." Katse shi da ta yi da faɗin cewar, "I'm serious Fawaz, wannan shine gaskiyar magana. Na aikata, ni ɗin mazinaciya ce. Za ka iya tambayar daddynka, zai faɗa maka komai a game da ni. So stay away from me." Daga haka ta shige, bai ƙara sauraron ta ba. Sai da ta ɗan yi nisa ya sake shan gabanta haɗi da girgiza kai, cikin wani irin murya yake faɗi, "What did you just say now? Mahaifina kike magana? Daddyna? Me yasa sai shi?" Ya ƙarishe idanunsa na fitowa waje yana kallonta. "Saboda daddynka ya san komai a kaina, shi zai sanar da kai." Daga haka bata ƙara bin ta kanshi ba, ta yi shigewarta tana ƙunshe kukan da ke son kuɓuce mata. Bibbiyu ya soma gani, duniyar ta fara juya masa, ya soma wani irin yanayi. Sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma ƙasa, gabas ya koma yamma, yayin da kudu ya koma arewa.
Daga can bayan motoci inda suke laɓe suke hango Nasir, ƙoƙarin kwantar wa jama'a hankali yake tare da faɗin insha Allah zai biya kowa haƙƙinsa. Santana Corporation za ta yi komai wajen ganin ta sauke haƙƙin bil'adama. Wayyo Allah, ɗimbin jama'an da ke kanta da ƙarfin gaske dandazon jama'an nan suka soma faɗin ƙarya ne, ba ma yi, a ba mu kuɗaɗenmu yanzun nan. Santana Corporation kamfanin zalunci ne, an karɓi kuɗaɗenmu da sunan za a biya mu ninkin ba ninkin ɗinsu, ba a biya mu ba. Wallahi babu mai hana mu ƙona kamfanin nan wadda ke aiwatar da zalunci da son zuciya. Cikin muryoyi daban-daban suke magana tare da faɗin Santana Corporation sai mun ƙone ta, Santana Corporation sai mun ƙone ta. Murmushi Alhaji Kabir ya yi kafin ya dubi Maina ya ce, dama ta same mu, lokacin kashe Nasir ya zo. Da mamaki Maina ke duban sa ya ce, kamfani tana cikin hatsari kana maganan halaka Nasir, dama ta zo? Me yasa kake wani magana? Babu wani damar da ta zo fa. Murmushi Alhaji Kabir ya kana ya shafi haɓarsa wadda dama ɗabi'arsa ce, kana ya dubi Maina ya ce, da Nasir za mu yi amfani mu kuɓutar da kamfanin nan, da zarar Nasir ya yi amfani mun kuɓutar da shi shikenan, kaga na kuɓutar da kaina sai mu gama da shi. Maina ya girgiza kai kana ya ce, mai gida kenan, ban fahimce ka ba. Murmushi Alhaji Kabir ya kana ya ce, yo ina za ka fahimce ni kuwa tunda toshashiyar kwanya ce da kai. Abin da nake nufi a nan, mutanen nan dai da haƙƙinsu yana nan, da zarar sun amshi haƙƙinsu da na amshe a kamfanin nan da suke nema, idan suka ƙona kamfanin ba za su samu abin da suke nema ba. Da a ce za su same ni ne sai su ƙona ni da ya fi musu. Ni kaɗai ni na san akasari daga cikinsu babu ɗigon imani a cikin zukatansu, tunda ni ne na yi dil da su. Duk son abin duniya ne yasa suka faɗa cikin tarkona. Kuɗi ruwa suke buƙata ba su samu ba, sannan babu uwar kuɗinsu. Kaga da zaran sun ƙona kamfanin nan su ma sun rasa, ai gwara ma su ƙona ni kawai. Maina ya soma murmushi domin tuni ya dawo ya ɗago ubangidan nasa. Kaga sauka za ka yi ka kutsa cikin mutanen nan tun da gari ya soma duhu, ba zai hango ka a dandazon mutanen nan ba, ba zai gane ka ba. Ka yi pretending kai ma akwai haƙƙinka a ciki, ka san yadda za ka yi ka shawo kansu akan sai sun ƙona Nasir madadin kamfani. Ya ƙare shi yana ƙoƙarin kunna sigari. Maina ya dube shi kana ya ce, mai gida kenan, wannan shawarin ta yi kuwa? Nasir fa soja ne, waya kaɗai zai yi sojoji su ta san wurin nan su mata diran mekiya. Tsaki Alhaji Kabir ya yi kana ya ce, kai fa mugun gara ne wallahi, banda abinka tun da ya zo wajen nan, wajen fararen hulan nan, to shi ba soja ba ne, yana da hankali, ai ba zai zo musu a haka ba. Matsala ne na family. A haka sunansa zai ɓaci a idanun 'yan uwansa sojoji. This is the different issue. Ba zai yi haka da batun aikinsa ba. Nasir na san shi farin sani, kawai dai yadda na ce maka da shi, mu yi mu rabu da shege mu samu sauƙin kashe matarsa. Maina ya murmushi kafin ya ce, haka ne mai gida, na yarda ba kullum ba ne kanka baya kawo wuta, yau kam ya kawo, domin ko inna idan ta ji wannan ƙoƙari da kai sai ta jinjina maka. Murmushi kurum Alhaji Kabir ya yi kana ya sake zuƙan sigarin sa ya ce, ka san yadda za a yi ka ɗora su akan dokin zuciya ka ɓace ka bar wajen. Yana gama faɗan haka ya yi wa motar saki da gudu don kar wani ya gansa ya bar wajen ɗin. Ya ci gaba da abin kasa ci gaba da cin abincinsa da aka kawo masa suka yi, har ma mami zuwa lokacin bata daina hawaye ba. Azima duban ta kurum ta inda ta taɓe baki ta ce, Allah ya isa na wallahi mami tsakanina da ke, da a ce ban biyo ki ba da yanzu ina gida. Waye ya san uwar me za a mana yanzu idan har babu wanda ya shigo ya ce da mu ga makomar mu. Mami kallon mugunta kawai take watsawa Azima, kana ta rarumo sandanta tana nuna Azima da shi tare da faɗin, na rantse in kika kuma min magana sai na runtuma miki sandan nan aka. Wani shegin ne dama ya ce ki biyo ni? Madalla, maganin makira irin ki kenan. Ke ba ga ki mabuɗin sharri ba, yau dai sharri ya buɗe ki. Kuma Laure dai tana shigowa zan san yadda zan yi na fice na barki a wajen nan. Kin ga na rabu da ke a ruwan sanyi. Murmushi Azima ta yi kana ta ce, mami kenan. Ai ni da kika ganin nan ba haka kurum Allah ya kawo ni gidanki ba. Mugun hali da mugun zuciyarki hakan ya sa Allah ya kawo ni gare ki. Baki kyautata wa kanki bare kuma mutanen da ke tare da ke, ni ma baki ƙaunata. Na zame miki alaƙaƙai, na zame miki ƙarfin ƙafa. Mami kuwa da tuntuni kin tuba kin bi Allah, da tuntuni Allah ya kawo miki hanyar rabuwa da ni a ruwan sanyi. Amma tun da kika ce ba haka ba, baki ƙaunata, baki ƙaunar Allah, duk barikancinki da son duniyan nan naki, to haka ba za ki samu abin da kike so ba. Kuma ni duk barikanci da son duniya ta Ba zan yi shirka ba kuma ba na kisan kai. Amma ke mami, duka babu wanda baki yi, manya-manyan laifuka baki ɗaya kina yi. Kin koma tamkar wata arniya saboda son duniya. Kin zaɓi ki zamanto kafura, ki kashe mijinki, uban 'ya'yanki, wadda kuka zamo abu guda da shi, saboda son duniya za ki kashe shi. Duk mugunta da ha'intar da kike masa a baya a rayuwarki, hakan bai ishe ki ba har sai kin nemi rayuwar shi. Baki ɗaya Allah na nuna miki ishara a rayuwarki, kin kasa hankalta saboda zuciyarki da ta kafirce wa ni'imomin Ubangijinki. Abu na farko mami, gidan gonan da kika ci buri a kansa, kika nakasa mijinki a kai saboda ki mallake gidan gonan. Baki mallaki gidan gonan ba, gashi kina ji kina gani gidan gonan ta ƙone ƙurmus, babu abin da ke cikinta. Wannan bai ishe ki ishara ba? Kika faɗi kika karye a ƙoƙarin koran Salma da kike daga gida, nan ma baki hankalta ba. Bacin wannan mijin da kika ci burin diyarki ta aura, a kunnuwanki ranar auren aka yi announcing na auren shi da wata daban. Nan ma mami hankali da tunani ba su zo miki ba, bare har ki tuba. Ɗanki da kike ji da shi, kike jin daɗin shiriya ta zo masa, a idanunki ya koma da mugayen ɗabi'unsa. Nan ma baki hankalta ba, kika ce bari ki gyara kanki. Wai baki hankalta ba bare ki gyara kanki, wataƙila Allah ya ji kanki ya sassauta miki lamuranki. Kika sake ɗauko wa kanki fitina. Kika sake ƙoƙarin son ɗaukar rayuwar mijinki saboda abin duniya. Daga ƙarshe aminiyarki da kike wannan harka da ita na saɓa wa Allah, ta miki butulci, ta tona miki rami kin afka a ciki. Nan ma baki hankalta ba har zaki iya buɗe baki ki cewa wai ta zo ta sai da ke ko kuma ta zo ta fidda ke ki tsira. To wallahi Allah mami, Allah na son ki da tuba, tun da dai gashi tun a duniyar mu ya ta nuna miki ishara don ki gane kuskuren ki ki tuba, amma kin kasa fahimtar haka. Wasu Allah yana musu talala ne sai an je can lahira, wasu kuma yakan tona asirinsu, yakan kuma ba su dama su gyara kuskurensu. Tun da sauran numfashinki a duniyar mu, ina mai baki shawara da ki daina munanan ayyuka, ki tuba ki bi Allah, domin shi kaɗai zai tseratar da ke daga wannan mugun hannun da kika shiga ciki. Jigun mami tai tana duban Azima ba tare da ta furta mata ko da kalma guda ba. Duk abubuwan da Azima ta faɗa gaskiya ne ƙwarai kuwa suka fara dawo mata a kwanyarta. Tabbas haka ne duk abin da ta faɗi, domin duk wannan gwagwarmayan da take har yau burinta bai cika ba. Ga tarin zunuban da ta ɗauka wadda bata sanya za ta yi da su ba, gashi ita ba hutawa ta yi ba. Kuɗaɗenta duk ta tarkace su ta bai wa Laure, ga kuma abin da Lauren ta yi mata. A halin yanzu bata ma san meye makomar rayuwarta ba. Lokaci guda hawaye suka gangaro daga idanun mami, ta tuno a baya yadda suke cikin jin daɗi da mijinta da 'ya'yanta. Haka kurun Laure ta ziga ta ta nakasa mijinta, ta mallake gidan gonarsa. Tun daga wannan rana gashi nan ta kasa nutsuwa, baki ɗaya ta birkice, kullum a birkice take sai ƙara lalacewa. Gaskiya Laure ta cutar da ita, ta jefa ta a harkan halaka, gashi ta juya mata baya. Hawaye suka ci gaba da kwararo mata lokacin da ta tuno da mijinta da ke kwance a asibiti, rai a hannun Allah. Allah sarki Ali Safwan, miji na ƙwarai, sannan uba na gari ga 'ya'yanta. Ta rusa gidanta da kanta, ta halaka kanta da kanta da hannayenta. Yanzu idan daɗi ya matse a haka, haƙƙin kisansa yana kanta. Ina za ta kai wannan ɗumbin zunubin? Lokaci guda ta yi tunani da makomarta a wutar jahannama, kuka ya kubuce mata. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa ta haɗiye kukanta. Lokaci guda ta ɗago idonta tana kallon wanda ya shigo. Ba kowa ba ne face aminiyarta Laure, wacce ta shigo da wasu ƙatti biyu a bayanta. Cikin dandazon mutane Maina yake ta faman kutsawa yana ci gaba da faɗin, kar mu yadda mu ƙone shi kawai, azzalumai ne. Idan muka ƙona kamfanin nan sun yi riba, shi kawai za mu ƙona mu fanshe dukiyoyinmu. Idan muka ƙona kamfanin nan muka ƙona har da mun ƙona har da kuɗaɗenmu, amma idan muka ƙona shi dole sauran jama'ar kamfanin su ji tsoro su biya mu haƙƙinmu. Mu ƙone shi, mu ƙone shi, mu ƙone shi. Lokaci guda wasu daga mutane suka shiga ele suna hurge da abin da duk suka rarumo, suna faɗin gaskiya ne, mu ƙone shi, azzaluman mutane ne, barinsu a duniyar mu babu amfani. Nasir sai faman kaucewa yake, injiniya Bala na ƙoƙarin kare shi, security kamfani suka ƙariso suna bakin ƙoƙarin su. Kun san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Injiniya Bala faɗi yake, kaftin, mu kira jami'ai fa, wannan abin ya wuce da muke tunani, ba za mu iya ba. Girgiza kai Nasir yayi tare da faɗin, injiniya, ba za su ƙona ni ba, sai ka ce garin da babu addini, duk rashin imanin su ba za su ƙona mutum ba.
Yaya shi ya saka mu a wannan matsala, yaya shi ya sa mu. Idan muka yi hakan ɗin akwai matsala, za mu iya zuwa kotu da kes ɗin nan ne. Kuma na fi so na san adadin kuɗin su, idan zan iya biya ko a hankali ne na biya. Idan ya zamo matsalan kotu ne akwai matsala. Ba na son hankalin family na ya tashi, musamman ma inna da take gida da ƙanwata Lubuna. Ina yin hakan ɗin saboda su ne. Gashi da alama waɗannan mutane ba za su ba da haɗin kai mu yi magana a tsanaki ba. Duka duka nan zan dakata, shi ɗin ma mu je zuwa kashi na gaba, wato 26 tare suke. A huta lafiya.